Shine da muna dawa Malam Guruntum yake ce wallahi da za a samu mutum ya fahimci muhimmancin yadda kuɗi yake tasiri wajen jawo mutane su shiga musulunci. Ya ce wallahi yanzu da za ka ba 'yan kwamiti na da'awa, ka ba su miliyan 10, ka ce a ƙirga maka adadin waɗanda za su shigo musulunci da wannan miliyan 10, wallahi sai ka sha mamaki kafin miliyan 10 ta ƙare. Idan zani da hijab da wata take cewa wa Malam Ishaq yake cewa, ta ce ka kamun zani, ka kamun murfin kai, ni ma sai shiga kawai. A mata zani, a mata murfin kai, shikenan. Irin waɗannan abubuwa, akwai mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ya sakhare musu yin tunani akan yaya za a yi a samar da wato taimako mai yawa akan harkar da'awa ta waɗanda ba musulmi ba. Akwai mutane da yawa da za ka ga za su kira mu su ce ina da ina ne suke buƙatar irin wannan, su ba da gudunmawa. Wani kuma zai ga video clip ne akan wani gari, daga wani abin da ake sai ce don Allah yana so a tura a je wannan garin, nawa ake buƙata? To da a ce mutane za su ware kuɗi mai yawa a yi wannan aiki kowane wata, sai kaga 'yan kwamitin nan suna kira suna neman taro sisi ta yadda za a tara kuɗin da za a biya malamai masu karantarwa. Akwai matasa da yawa waɗanda suka bayar da kansu da lokacinsu, za su bar gari su je su zauna a can su karantar da su addini, amma su kuma suna da bukatan abin da zai riƙe su. To sai a rasa kuɗin da zai riƙe su, sai an yi ta karume-karume da karo-karo a tara kuɗin da za a biya a ɗauki nauyinsu, a tara kuɗin da za a gyara motar ko a sa mata mai ko a sayi wata idan babu, a riƙa tafiya ana zuwa da a wannan, a sayi babura a wuraren da mota ba za ta shiga ba. Idan an je sun karɓi musuluncin, a yi musu wani abun da zai ƙarfafe su, a yi musu borehole na ruwa, a gina musu makaranta, a gina musu masallaci. Gori suke wa juna idan garinku sun musulunta, sai a ga an yi musu kaza, an yi musu kaza, sai su ce kaga mun ci gaba, mun musulunta, kuma ku musulunta ku samu ci gaba. Don haka dole musulmi ne su yi musu abin ci gaba da zai sa su rinka nuna wa waɗansu cewa musulunci fa ya ja musu arziki. Yanzu garin ku duk ba inda aka yi rufin kwano, amma mu yanzu gashi muna da makaranta an mana rufin kwano, masallaci an yi rufin kwano. Mu garin mu duk ba asibiti, gwamnati bata mana ba, amma musulunci ya mana asibiti. Irin wannan abun yana taimakawa wajen sanya su su rinka kwaɗaituwa, sai ga gari guda sun shiga musulunci, ba mutum ɗaya ba.